Ai kamar yadda mai girma gwamna ya yi alkawarin cewa zai yi gwamnati a faifai, ina ga su mutane sun kasa fahimtar me ake nufi da yin gwamnati a faifai. Ai gwamnati a faifai, Malam Yusuf, ba ana nufin duk lokacin da gwamna ya yi abu sai ya hito ya gaya muku cewa na yi abu kaza ba. Amma akwai hanyoyi da gwamnati ta tsara, da dama a tsare suke, wanda ake ƙididdiga abin da gwamnati ta yi. Kuma gwamnatin jihar Katsina duk ta cika wa'innan sharuɗɗa kuma tana bin su. To, a gaskiya dai a kwana-kwanan nan magana da tafi ja man hankali, wadda na ji akwai buƙatar a faɗakar da mutane, ita ce maganan aikin ginin hanya na garin Mashi wanda mai girma gwamna ya ƙaddamar kwanaki kaɗan da suka wuce. Aikin hanya na kilomita 3 wanda mai girma gwamna ya bada adadin aikin akan naira
biliyan 5 da miliyan miliyan 400.
biliyan 5 da Miliyan 400. To akwai buƙatar mutane su fahimci mai girma gwamna ya bada abin ne a dunƙule, wanda kuma dama haka ake tsammani kuma haka ya kamata a yi, tunda bai yiwuwa a ce duk sanda mai girma gwamna zai faɗi irin wa'inda zai jawabin irin waɗannan ayyuka sai ya bada duk bayanansu a lokaci guda, ƙididdiga. To shi wannan aiki aiki ne da yake ƙunshe da wasu da yake tafiya tare da wasu abubuwa. Na ɗaya, aikin ginin hanya ne na kilomita 3. To amma kuma an aka baje ba aikin hanya bane ba kawai, tunda ya ƙunshi, duk wanda ya san garin Mashi ya san in zaka shiga garin Mashi hanyar tsukaka ce, gini hagu gini dama. To duk inda kuma gwamnati za ta yi irin wannan aikin, ba kurin zuwa take ta ce ma mutane ku tashi ku bani wuri ba zan yi aiki. Tana ƙoƙarin ta kyautata ma al'umma, a kuma yi aikin yadda al'umma za su ji daɗi, kowa ya ji daɗi, a yi a gama ana murna. Kenan duk wanda aka tada akan wannan dalilin aikin, sai gwamnati ta biya shi diyya.
Kamar waɗanda ginin ya zo kan ƙila shagunansu ko gidajensu kenan?
Yawwa, kaga duk wanda gidan shi ke bakin hanya ko shagon shi yake bakin hanya, wanda awo ya gwada cewa sai ya shiga cikin wannan aikin, to gwamnati za ta kimanta ta ga meye darajar wurin shi, ta biya shi, sannan ta tada shi, sannan ta ci gaba da aiki. Yanzu in ka duba ayyukan da aka yi, ayyukan hanyoyi da aka yi nan garin Katsina, a Haji Yusuf, ina baka tabbacin in yanzu gwamna Raɗɗa ya ce zai sake yin wasu ayyuka, bai hito ya hiɗi ina zai yi ayyukan hanya a Katsina ba, to duk wanda ke Katsina sai ya yi fata Allah ya sa hanyar nan ta bi ta gidan shi.
Saboda me?
Saboda diyyar da yake badawa, to diyya ce wadda zaka ji ka ji daɗi, ka aminta kuma ka ƙaru.
To wani abu da zan so ka warware wa mutane, kamar akwai masu cewar ita wannan diyya da ake badawa idan ta aikin hanya ya kai kan gidan mutum ko shaguna, kamar ba wai cikin kwangilar da ake ba ake hidda su, kamar wai daga ofishin sakataren gwamnati ne ake biyan waɗannan kuɗaɗe.
Ai wato Malam Haji Yusuf, ka san ɗaya daga cikin matsalar da ake samu shine mutane da yawa suna tambihi kan aikin gwamnati ba tare da sanin yadda gwamnati take aiki ba. Ai ko daga ina za a biya kuɗin nan, shi ai dai gwamnati ke aiki. To ballantana aiki ne da Ministry of Works ita ke yin wannan aikin. So cikin aikin kana iya samun components ɗin da ba su shahi ma'aikatar ayyuka ba. Kana iya samun components ɗin da sai an jingina da wata ministry. To amma dai duk aka tattara gaba ɗaya, ai yadda Hausawa ke cewa bori ɗaya yake ma tsahi, duka dai gwamnatin ce. To ni dai abin da na sani, ma'aikatar ayyuka ita ke tsarawa, ita ke aunawa, ta kuma ƙididdige abin da za a kashe. Sannan duk wani wanda ke duk wata ma'aikata da ke da hannu cikin aikin, sannan a zo a warware, a yi abin da ya dace har a samu nasarar abin da ake so a yi. Kaga kamar misali shi aikin mashin, ai kaga yanzu akwai aiki na street light, hasken wutar lantarki wanda za a sanya, akwai aiki na drainage, sannan akwai shi kanshi compensation ɗin.
hasken
Kaga ko a sama sama ka duba, kaga kenan akwai magana energy, akwai magana infrastructure da dai sauransu, wa'inda duka sai an zauna an haɗa gaba ɗaya za a iya gane nawa ne za a kashe kan kaza, nawa ne za a kashe kan kaza, nawa ne za a kashe kan kaza. To shi ya sanya gwamna shi sai ya bada gundarin. Sauran yanzu bayani, na tabbatar da duk lokacin da kwamishinan ma'aikatu ya fito zai yi bayanin nawa ne aikin hanya ya kama, nawa ne drainage ya kama, nawa ne hasken lantarki ya kama, nawa ne aka biya diyya. Duk sannan za a iya fahimta cewa eh, ita wannan biliyan 4 da ake magana, to arziki ne aka kai ma mutanen Mashi.
To amma DG, ganin aikin hanyar nan ba shi kaɗai aka yi ba, akwai ayyuka da yawa da aka yi. Me yasa wannan ne ya fi ɗaukar hankali, aka kuɗin wannan sun fi yawa, ganin sauran ba a cece kuce kansu ba?
Ai abin da ya sanya na ce abin na kamar yadda ne maka bayani, abin da ya sa baka ji cece kuce ba a baya, saboda ai mutane sun gani kuma sun ji a jikinsu cewa eh, kuɗin da aka kashe sun isa a ce an kashe, saboda akwai mutanen da aka biya ɗaruruwan miliyoyi da aka kashe ma gidajensu, wanda wannan in har yanzu aka tashi cewa za a yi aikin hanya aka yi, amma kaga ba wanda zai gaya maka a Alhaji wani an biya shi miliyan 100 kaza kuɗin gidan shi, Alhaji wani an biya shi miliyan sha kaza kuɗin shagon shi. Duk mutane ba su. Shi ya sanya ai warwarewar take da amfani, kuma ɗaya daga cikin jawabin da nake so mutane su fahimta kenan, kuma su ƙara haƙuri zuwa lokacin da kwamishinan ma'aikatu ayyuka zai fito ya bayani yadda za a fahimci yadda abu yake, ba kawai a watsa abin a ce aikin hanya kilomita 3 an sa biliyan 5 da ɗari huɗu. Dole fa mutane su fahimci gwamnati ba a makance take aiki ba. Duk abin da ka gani a gwamnati a tsare yake, kuma akwai matakai daban-daban da ake bincikawa, da aka tsatsara, wanda wannan yana kula da wannan, wannan yana kula da wannan, wannan yana kula da wannan, da har baka da yadda za a yi a ce yadda na ji, kamar yadda na ji wani na lissafi yana cewa ana aikin hanya miliyan 100, amma wannan an ce biliyan 100, baka da yadda za a yi ba, kamar dai gwamnatin mahaukata, Malam Yusuf.
To yanzu misali yanzu kamar yadda ka ce shi kwamishinan ayyuka zai fito ya bayani, ƙila wutar lantarki an kashe kaza, kwalbatoci an kashe kaza, da hanyar ruwa, da kuma waɗanda aka biya diya. Yanzu mutane kenan su saurari jawabi kenan da kwamishina dal ƙididdiga wanda har za su laƙuma wannan kuɗi biliyan 5 da miliyan 400 kenan misali.
Tabbas, ai kamar yadda mai girma gwamna ya yi alkawarin cewa zai yi gwamnati a faifai, ina ga su mutane sun kasa fahimtar me ake nufi da yin gwamnati a faifai. Ai gwamnati a faifai, Malam Yusuf, ba ana nufin duk lokacin da gwamna ya yi abu sai ya hito ya gaya muku cewa na yi abu kaza ba, amma akwai hanyoyi da gwamnati ta tsara, da dama a tsare suke, wanda ake ƙididdiga abin da gwamnati ta yi, kuma gwamnatin jihar Katsina duk ta cika wa'innan sharuɗɗa kuma tana bin su. Yanzu in ka bibiyi shahin yanar gizo na gwamnatin jihar Katsina, duk aikin da ta yi zaka same shi a nan wurin. Haka duk kuɗaɗen da ke shigo mata zaka same su a nan wurin. Haka kuma a duk ƙarshen shekara ofishin Auditor General yana ƙididdige abin da ya shigo, abin da aka kashe, ya kuma ba da annual report, annual audit report na jihar Katsina, wanda har shi kanshi wannan annual audit report din ana bugawa akan yanar gizo na gwamnatin jihar Katsina. To ani a fahimta ta, idan gwamna ya ce maka zai yi gwamnati bisa faifai, ai abin da gwamna kenan yake nufin zai yi maka, zai yi bisa faifai. Amma baka ban zaton mai hankali zai ɗauka cewa duk lokacin da gwamna ya kashe miliyan 1 sai ya hito ya hau talabijin ya ce na kashe miliyan kaza. Abin da ake nufi da gwamnati bisa faifai, a aza maka inda zaka iya zuwa ka duba, in baka gamsu ba ka je kai tambaya.
To ai ka san in baka manta ba, abin da ya sa mutane kaji suna magana, kamar in ban manta ba, shi mai girma gwamnan lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ya faɗi maganar gwamnati a faifai ɗin nan, kamar ya ce duk wata abin da suka shigo jihar Katsina zai faɗi, abin da ya kashe zai faɗi, abin da ya ragu zai faɗi. Ba ka gani mutane suna da hujjar da za su yi wannan maganganu?
Ai shine nake gaya maka, kaga dai na ɗaya, ina ga yahi muhimmanci wanda ya ba Katsina kuɗin shi ya hiɗi, kuma yana hiɗi. Gwamnatin tarayya da ita ke ba gwamnatin jihar Katsina kuɗi. Gwamnatin tarayya kuma duk wata in ta ba da tana bugawa a jaridu, ga kuɗin da suka zo Katsina na gwamnatin jiha, ga kuɗin da suka zo na ƙananan hukumomi. Haka kamar yadda na gama maka bayani, duk ƙarshen shekara Auditor General na jihar Katsina yana ƙididdige abin da suka shigo ma jihar Katsina, abin da ta kashe, abin da ya saura, da sauran makamantan jawabai da ya kamata su fahimtar da mutane abin da gwamnatin bisa faifan da mai girma gwamna yake nufi ya ƙunsa.